أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, a inda muke karanto labari akan abin da ya shahi tarihin sahabbai, wato tarihin magabata kenan. A yau insha Allahu za mu tashi a darasinmu na biyar, wato a cikin wannan littafi na tarihin magabata. ‘Yan uwa, barka ku da shan ruwa, da fata an sha ruwa cikin ƙoshin lahiya. Muna yi ma kowa fatan alheri. Wato wannan wata da muke ciki na Ramadan, alherin da ke ciki Allah sada mu da shi, Allah karɓa mana ibadodinmu, ya kuma gafarta mana, ya gafarta mu uwayenmu da malumanmu da dukkanin 'yan uwa musulmi. Muna fatan Allah ya sanya mu a cikin bayu wanda ake ɗiyautawa daga wuta zuwa aljanna. Allah mana rahama ya gafarta mana da dukkanin 'yan uwa musulmi. Muna yi ma kowa fatan alheri, wato alherin Allah ya kai zuwa gare ku. A yau insha Allahu, kawai yadda muka ce, za mu tashi a darasinmu na biyar ne, wato a daidai wannan gaba inda za mu fara karanto wato labari na farko a cikin wato shi tarihi na sahabbai, bi ma'ana tarihin mutum na farko kenan za mu fara ji a yau insha Allah. A darussan da suka gabata, tun daga darasi na ɗaya, na biyu, na uku har muka zo na huɗu, mun dai kawo muƙaddima, gabatarwa dangance da littafin da kuma tattaunawa da ta gudana tsakanin malami da ɗaliban shi, wato kamar yadda muka ji a darussan da suka gabata, har muka zo a darasi na jiya na huɗu, muka kai ƙarshen wato wannan tattaunawa tasu. Muka ce insha Allah za mu shiga a farkon labari na sahabi na farko a yau insha Allah, darasi na biyar. Wato a yau insha Allah shine abin da za mu tashi a kan shi. Ga wanda suka bibiye mu sun ji duk abin da suka gabata, wato na tattauna da suka yi da tsari da suka yi da yadda za su gudanar da wato karatun nasu. Muka ji duk yadda abubuwa suka gudana. Da haka yanzu kai tsaye za mu hara da abin da za mu tashi da shi, wato shine magana akan sahabi na farko insha Allah. Shine yake cewa: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma bayan haka, insha Allahu a yau ne za mu fara kawo muku mutum na farko a cikin wannan littafin namu na tarihi, wato na tarihin sahabbai, tarihin magabata. Wato yau ne za mu fara karatun sahabi na farko, mu ji tarihin shi. To a ci gaban magana sai ce Malam Ismaila, wanda shine yake karanta labarin zuwa ga ɗalibansa, wato ya ce ma ɗalibansa: ya ku na, ku zo mu tattauna akan tarihin wani daga cikin sahabban Annabi, tsira da amincin Allah sun tabbata a gare shi. Wato bayan duk abubuwan da suka gabatar na tattauna da suka yi da tsarin da suka yi na yadda za su riƙa kawo wannan labari, to a yau ce: ku zo ya ku na, in sanar da ku wato wani daga cikin mutum na farko, wato a cikin wato tarihi na wannan littafi da za mu karanto, wato wanda yake kumshe da tarihin sahabbai guda 10, wato wanda mun ji sunayensu a darussan da suka gabata. To sai Malam ya ce: ya ku na, wato a yau ne za mu kawo muku tarihin mutum na farko a cikin wato sahaba Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato wanda shine za mu tashi akan tarihin shi. To sai Malam ya ci gaba da ce musu, sai ce wannan sahabi da za mu yi magana a kan shi shine wato shine wanda ya yi ma Annabi hidima a cikin gidansa tun shekarunsa suna wato kamar ɗan shekaru 10 kenan. Sai Malam yake ce ma yara, wato tun shekarunsa suna kusa ga makamantan shekarunku kenan. Domin su mun ji cewa a cikin bayanan da muka gabatar cewa waɗanda ake karantar da su wannan littafi su ne su huɗu ɗalibai: Ahmad da Fatima ƙaunar shi, Abdullahi da Abdurrahman ƙanan shi. Muka ce Ahmad da Fatima su ɗiyan malamin ne. Muka ce kuma Abdullahi da Abdurrahman ɗiyan makwabtansa, wanda su ne yake karantar da su wannan littafi. Sannan kuma su Ahmad da Abdullahi su suke wari 'yan shekara goma goma, yayin da a Fatima da Abdurrahman suke 'yan shekara tara tara, kamar yadda muka ji. To shi yasa sai Malam ya ce musu wannan sahabi da za mu yi magana akan shi a yau, wato shi ne wanda ya hidima a gidan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Ya zamo mai hidima a gidan Annabi, yana ma Annabi hidima, wato wani aiki kai da kawo, saƙo da sauransu, abinda dai ake wato na hidima a cikin gida, kawar a aike shi je ka yi kaza, zo kawo kaza da sauransu.
To yana ƙarami wannan sahabi, tun tasowar shi haka ya zamna a gida Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya zama mai hidima a tare da Annabi wato a tsawon shekara 10. To shi yasa sai malam ke ce masu ɗaliban nashi, wato wannan wanda za mu yi magana akan shi a yau, wato sahabi ne wanda ya hidima a gida Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wato tun yana ɗan shekaru kusa kamar shekaru irin naku, wato yana ɗan shekara 10 kenan. Sai ya ce musu, sannan wannan yana ba su sata amsa, abinda ake ce ma satar amsa, kamar a ga wani abu wanda za a faɗin wasu alamomi ta yadda za ka gano ma'anar. Ba za a gaya ma abun kai tsaye ba, sai a ce to abun nan yana da kaza, yana da kaza, ko kaza ake, kaza ake, to sai ka gano da wanda ake zance ke. To sai malamin musu wannan da ya jaraba su ya ga za su fahimci wani sahabi ne. Kaga dai na farko ya ce musu ya yi hidima a gidan Annabi. Kaga kenan duk wanda ya san wanda ya hidima gidan Annabi zai iya gano wani mutum ne shi. Abu na biyu, wato sai ya gaya musu abin da ya shahi kawar dangantakar mutum shi sahabin. Bayan ya ce musu wannan sahabi ya hidima a gidan Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, tsawon shekara 10, to kaga in suna da labari za su iya gano wane ne. Sannan sai yake ce musu wato kuma shi wannan sahabi wato da ake zance wanda ya hidima a gidan Annabi, ya hidimar a tsawon shekara 10, kuma shi yana ɗan shekara 10 wato lokacin da ya fara hidima a gidan Annabi ke, har sai da ya kai shekaru 10 kuma kamin Annabi wato ya bar duniya kenan. To sai yake ba su abin da ya shahi dangantaka shi ta yadda za su fahimci da wanda ake, sai ya ji sun san shi, idan sun sani sai su ba da amsa. To sai malam ya ce da su, wato ya yi wannan hidima a tsawon shekaru 10, kuma lokacin da ya fara hidima a gidan Annabi yana ɗan shekara 10, wato ya zauna yana yi ma Annabi hidima kenan. Sai ya ce to wannan sahabi da ake magana a kan shi, sai ya ce wato babansa shine Malik ɗan Nadar. Kaga idan sun sani za su ci a kenan wane ne. To wannan sata amsa Malik yake ba su. To ya ce baba wannan sahabi ana kiran shi da Malik ibn Nadar kenan, Malik ɗan Nadar, wanda ya mutu yana kafiri. Shi wato Malik bai musulunta ba kenan. Ga yadda tarihi ya zo an ce wato ya tafi ƙasar ina ne cikin ƙasashen nan na abun nan, ko abu gace misali a Habasha ce ko ina ne. Ƙarshe dai bai musulunta ba. Wato ita Ummu Sulaim, uwar Anas dan Malik, da ta ga ba zai karɓi musulunci ba, kuma ita ta riga ta musulunta, to ta ga ba za ta iya wato zama tare da shi ba. A yayin da shi kuma ya wata ƙasa can ta kafirai, aka ce can ya mutu. Shi Nadir kin bai musulunta ba. Amma ita Ummu Sulaim, uwar Anas dan Malik, tun da dai za mu ji sunan shi, ni ma na ba da amsa kamin mu kai. Wato muna zanci mala yana ba ɗaliban shi satar amsa. To ala ayi hali za mu ji sunan shi, an dai ce baban shi Malik ne kenan yanzu Malik wato ibn Nadar. To don haka sai zan shi bai musulunta ba, amma ɗan shi Anas da kuma ita wato matar shi ita ce Ummu Anas, Ummu Sulaim, duk sun musulunta kenan. To yanzu sunan shi ya hito kenan. To su ma ɗaliban da Malik gaya musu cewa baban shi wato Malik ibn Nadar ne wanda ya mutu yana kafiri, sai ya ce musu amma uwarsa kuwa ita ce Ummu Sulaimin, wato babbar sahabiyar nan, wato babbar sahabiya ce mai matsayi da kuma wato daraja kenan a addini. Sahabiya ce babba ita ma Ummu Sulaim, wato wadda take da martaba da kuma matsayi a cikin musulunci. Sai Mala ya ce da sannu za mu kawo muku tarihinta insha Allahu, wato ita Ummu Sulaim ita ma za mu ji tarihinta a taƙaice. To sai Mala yana ba su satar amsa. Na ɗaya ya ce musu baban shi a Malik bin Nadar, sannan kuma a harkon magana ya ce musu ya hidima a gidan Annabi, ya kuma ce musu ga shekarun da ya da sauransu, ya fara ana ɗan shekara kaza. Sai Mala ya tambaye su bayan ya kawo musu wannan a matsayin wato shimfiɗa ko kuma matashiyar magana.